'Yan Najeriya ba su so jam'iyyar APC ta ci gaba da mulkar su, a cewar jam'iyyar ADC. Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai a makarantar 'yan mata da ke jihar Kebbi. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru da ke zuwa muku daga wannan tasha na Hausa News Today. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai makarantar sakandaren 'yan mata ta GGCSS da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi. Tsagin Wike na jam'iyyar PDP da aka kora sun sanar da gudanar da taro a sakatariyar babban jam'iyyar na ƙasa a lokacin da jam'iyyar ta zaɓi sabon shugabanta na ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce wa alƙalan Najeriya bai dace adalci ya zama na sayarwa ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a jihar Kebbi, inda ya ce Najeriya ba za ta taɓa ci gaba a hakan ba. Jam'iyyar ADC ta ce 'yan Najeriya ba za su so jam'iyyar APC ta ci gaba da mulkarsu ba. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, sannan ku bayyana labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a comment section.